Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar mutanen duniya, muna kowa fatan alheri, Allah ya samu dace. Wa qala ta'ala: huwa alladhi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila ta'lamu adasina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq. Nufasil liqaumin ya'lamun. Barkamu da wannan rana mai tarin albarka, wacce ta yi a wacce take ranar Alhamis kenan, wacce duk sati in dai Allah ya da lafiya muna kawo karatu wanda yake karatun hisabi, karatun falakiya, ilimin taurari da shauran ilimin magunguna da abin da zai taimaka mutane, da ilimin harufa da ilimin auqat da shauran ilimai. Wannan duka sun haɗe hisabi, domin da aka ce ilimin falakiya an haɗe duka gabaki ɗaya kenan. A cikin falakiya akwai hisabi, shine bugun hisabi, a buga hantamu, a buga juma'a, a buga kaza, wannan shine bugun hisabi a cikin ilimin falaki yake. Idan aka ce a ilimin huruf, shine ka buga a sunanka da sunan mahaifiyarka, ka fitar da kaza, ko wani harafi ya baka kaza kaza kaza, wannan ma ilimin a cikin falakiya yake. In aka ce ilimin auqat, shine kamar a ce a lokaci kaza mai kyau ne, lokaci mara kyau ne, lokaci kaza, wannan shine ilimin auqat. Idan aka ce a ilimin tanjim, shi ma ilimin falakiya ne, shine ilimin taurari. Ma'ana taurarin kenan gabaki ɗaya, kamar a ce a wannan, kamar a ce a su zuwa halin mushtari murika, haka irin wannan. To duka Allah ya ce wa kullum fi falakin yasbahuna, wato da rana da wata kowa a duka sun haɗe suna ci, saboda ilimin taurari ilimi ne wanda yake babban ilimi, wanda yake in dai da ka san abin da ke ciki, to insha Allah da zaka ga abin nan. Iya burjin nan kadai, iya burjin nan kadai, inda Allah san ka san abin da yake ɓoye a ciki, Allah ba zai yi rantsuwa da shi a banza a wafi ba. Ya ce wato wasama'i zatil buruj, Allah iya rantsuwa da sama ma'abociyar taurari, wato ma'abociyar hanyoyin burjai. Ya faɗa najmu saqib gurare da dama dai wanda yake inna zaina sama a duniya bizinatil kawakib. Su ne kawakibus sayyara irin su Allah ce mun yi wa saman ado, ba wai iya adan ba, iya adan kawai shikenan, a'a, akwai wani ilimai a ciki, a komai a cikinta Allah yake abubuwa. In dai Allah zai abu a duniyan nan, to in ka saita za ka ga akwai tauraro kaza ne yayi sanadin wannan, amma Allah shine yi wannan abun, amma ta hannun ko kuma ta sanadin wani tauraro. Ruwan sama ne, iska ce, tsawa ce, fari ne, masifa ce, bala'i ne, kaza da kaza, komai da ka sani in dai ka bibiya to za ga akwai ilimi a ciki, kuma akwai ilimin taurari a ciki. Wani rahama ce za ta zubo, wani halakar da Adawa da za a yi da Samudawa, halakar da Fir'auna da kaza da kaza. Duk abin da kaga Allah ya yi tun daga halittar duniya zuwa yanzu akwai lokuta. Wannan lokutan inda in ka bibiya za ga akwai ilimi a cikinsa. Ilimin taurari ne wannan. Halakar da Adawa lokaci ne na hisi, Allah ya ce fiyomin nahasin mustamir, an halakar da su a wasu wato lokaci na hisi. Akwai kuma da inna Allah ce fi ayyamin nahasatin, kamar a Adawa da aka ce sakaraha alayhin saba a layalin, an halakar da su iska ce ta kwana 7 da wuni 8 ko? To wannan su ne fi ayyami na hasatin, ranaku na hisai. Wani wajen kuma da ɗan ce fi yaumi na hasin, rana na hisiya. Haka lokacin da aka wato lokacin da aka halakar da wato ainihin masu kamun kifi, su ma Allah ya aiki da irin wannan lokutan. To a taƙaice dai wannan duk ilimin taurari ne, insha Allahu Allah ya samu dace. Yau a wannan rana za mu kawo muku wata hanya again. Wannan wata babbar hanya ce ta ƙara sarrafa wato aljani ko kuma shaidani, wannan ake ce masa ƙarini. Wannan shaidani ƙarini mun yi bayani a baya, a baya, a baya, karatu ɗaya, biyu, uku, ni ma ban san adadin ba. Mun yi bayani akan aljani ƙarini da inna ake fitar da shi. In baka iya baka koma baya ka je ka ji da inna ake fitar da shi, da ya yake, me ake nema mutum ya yi, da kaza da kaza. Kowa in ya buga zai iya fitawa. Muka ce kuma duk wani buga bai fitar daidai ba ya gaya mata wasa, in bai daidai ba mu gyara masa. Kuma an yi wannan, kowa ya iya fitawa. Muka fitar da hanya da sadakokin da mutum ya kamata ya yi a wannan lokaci, da adadin da ake fitarwa, da ranar, da manzila, da harafin, da taurarin, da komai mun fitar. Kowa duk wani bai gane bai koma karatun baya a na ƙarini insha Allahu. To a yau za mu kawo muku wata hanya. Duk abin bai canza ba, abu ɗaya ne kawai za ku ga ya canza. Sunanka bai canza ba, Sunan mahaifiyarka bai canza ba, sunan mahaifinka shi ma bai canza ba a wannan layin kenan. Sannan tauraron ka Zuhal ko Mushari ko wane ne, shi ma bai canza ba. Manzilarka ita ma budul hutu ko wane ne ko haka ko wana, ita ma bata canza ba, ita ce a wannan layin ita ma. Sannan ranar da manzilar take aiki shi ma bai canza ba. Awar da tauraron yake aiki bai canza ba shi ma. Hayaƙin da ake aiki da shi a wannan lokacin shi ma bai canza ba, shine nan. Amma me ya canza? Abin da za a karanta, karatun shine canza. Wancan lokaci mun fitar da abubuwa da komai da komai, sai muka ce a karanta sunan Allah ya kaza, ya kaza, ya kaza, ya Allahu. A wannan hanya kuma ta ninka wancan ƙarfi. Ita kuma ya ake yin ta? Shi wancan hanyar kana yi ne domin ka musuluntar da kamar rofanin ka ko kuma a wato ƙarinin ka haka ta abubuwan da yake na aikin alheri. Wancan suna ne, sunan Allah ne na alheri, na abubuwa haka wanda ba na kauce hanya ba. Wannan kuma hanyar da za mu kawo tana da hatsarin gaske, amma duk wanne aiki da ita domin ya cutar da wani, a tsakanihi da Allah ne, ba mu yafe ba, ba mu yafe ba, wannan ba mu yafe ba. Hanya ce wacce yake in ka san wannan hanyar, wallahi za ka iya sa mutum ya haukace. In ka san wannan hanyar, za ka iya taimaka mutum ya gyaru. In ka san wannan hanyar, za ka iya lalata duk sharrin mutum gabaki ɗaya. Za ka iya taimaka mai, kuma za ka iya taimaka kanka kai ma cikin yadda Allah. Komai bai canza ba, abin da za a karanta ne shi kuma ya sha bamban da wancan. Shi ma adadin bai canza ba. In 1111 ne wancan, wannan ma haka yake. Idan 777 ne, wannan ma haka ne. Idan 222 ne, wannan ma haka ne. Ma'ana wurdin adadin bai canza ba, abin da za a karanta shine ne ya canza. Shi kuma a nan ya danganta, an baka wuƙa da nama, ka gyara kanka da kanka. Sunan wannan aikin gyara kanka da kanka, ko kuma ka tarwatsa kanka da kanka. Kamar inda muka faɗa, aljani ƙarini, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya taɓa ba da irin wannan bayani, ce kowanne mutum an haɗa shi da abokin gaba kamar shaidani kenan, yana sa shi daidai, yana sa shi ba daidai ba, kaza da kaza. Sai aka ce kai ma kana da shi? Yace eh, ni ma ina da wannan aljani, amma kuma nawa ya musulunta. Manzon Allah kenan, kaga yana da shi ma. To har yanzu Allah ina dali, Allah in ya ga dama yakan zai sa zai haɗa ka da naka musulmi. Wa man ya'shu an zikir ramani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. To irin wannan a wato ainihin a irin wannan haka yake, shine aljani. Hatta idza ja'ana qala lata, ya ce baini wa bainaka budal mashriqaini fa bisal qarinu. Wannan shaidani qarini da kaji Allah yana ta ambatansa, to shine ainihin qarini wanda duk duniyan nan ba wanda bai da shi. Annabi ne kai, sahabi ne, mutumin kirki ne, waliyi ne, ɗan iskan duniya ne, mace ce, namiji ne, sarki ne, talaka ne, mai kuɗi ne, gwamna, sarki, wane ne, in dai ka zo duniya ka yi numfashi kana magana, to kana da wannan ƙarini. Don haka kamar inda muka mun faɗa baya cewa ga irin ayyukan da yake yi, to yau in Allah ya yarda za mu ƙara fitar da wata hanya, in hali ya biyo mu, to za ku ji. Kai dai ka tsaya tsam, idan baka iya ba ma ka sake riƙewa, ka bibi karatun baya ka iya riƙewa da naka da karan kanka. In ma baka iya ba, ka ci gaba da ma'ana ka iya fitarwa komai da ka fitar. Abin da za a karanta kawai shine ya sha bamban da wancan. Abin da kuma wannan hanyar ta ninka waccan ƙarfi wajen aikata shi. Wannan zaɓa za ka yi, in ma sha kiran ko dai ka sa yi ma aikin daidai, ko kuma ka sa yi maka abin da ba daidai ba. Hi ayyanawa ake yi, kuma da harufan da ake haɗa duk dai ku biyo mu, za mu biya ne cikin yadda Allah. Kamar yadda muka faɗa, shi aljani ƙarini shine Allah a yake wa magana a cikin Alƙur'ani, ya ce innan nafsa, zuciya kala uku ce kamar yadda muka faɗa. Akwai nafsul mutma'inna, zuciya wacce take mai nutsuwa. Akwai nafsul lawama, ita ce zuciya wacce take da nadama. Ita kuma zuciyar ƙarini, he ce innan nafsa, he ce la'ammaratun bisu'i. Zuciya, in ji Annabi Yusuf, akwai wacce take umarni da mummunan abu, ita ce ƙarini kenan. Wannan zuciya ita shine aljani ƙarini kenan. Ma'ana ƙarini kenan shine la'ammaratun bisu'i. Mafi yawanci yana sawa a aikin barna. Kamar inda muka faɗa, akwai abubuwa kusan guda 13 aiki ne na mutanen duniya. Wannan in ka duba za ka ga kashi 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 ne. Kamar inda muke faɗa kullum muka zo, yau ma za mu ƙara nanatawa. In ka ji kana wannan aikin da za mu faɗa, to wannan aljani ƙarini shine yake da sa hannu da kai a wannan layi. In ka ji kana wannan aiki da za mu faɗa yanzu, To insha Allah aljani ƙarini ya fi ƙarfinka. Kai maza ka nemi mafita. Aljani ƙarini ya fi ƙarfinka. Matuƙa kana aikata wannan aikin kusan guda 13 abin da ya sama, to aljani ƙarini ya fi ƙarfinka. Ko ɗaya daga ciki wannan kake aikatawa, aljani ƙarini ya fi ƙarfinka. Na farko muka ce in kaga mutum yana yawan neman mata, in aka ce neman mata kamar zinace zinace, wannan sharrin aljani ƙarini ne, ya fi ƙarfinka. Mutum mai yawan shaye-shaye, shan giya, shan sigari, kaza da kaza, wannan ma aljanin ƙarininka ya fi ƙarfinka, ka nemi mafita. Idan ga mutum yana fashi da makami, ya tara hanya a kawo kuɗi ko ya kashe ka, shi ma aljanin ƙarini ne, ya fi ƙarfinsa, ka nemi mafita. Sannan kaga mutum yana kidnappers, ma'ana a ɗauke mutum a kai cikin daji domin a nemi kuɗi da shi, shi ma aljani ƙarini ne, ya fi ƙarfinsa, ka nemi mafita. Idan kaga mutum yana aikin kamar Boko Haram, aiki ne na zuciya, shi ma mutum ya fahimci wani abu, abin da musulmai ba haka suka fahimta ba, ka je kana ta'addanci, wannan ma aikin ƙarini ne ya sallada ma wannan, ka nemi mafita. Idan mace kaga ta kashe kishiyarta, ko ta watsa kishiya ruwan zafi, ko ta watsa jaririya ruwan zafi, ko ta jefa rijiya, wato jaririya a cikin wannan, ko ta kashe mijinta, wannan shi ma aljani ƙari ne, ya fi ƙarfinki, ki nemi mafita. Idan kaga mutum yana riya, riya, yana yin abu ba dan Allah ba, dan mutane su gani, su ringa gani ya iya gina masallaci, gina ka wannan kaza da kaza, yin sadaka ba dan Allah ba, yin kaza dan mutane su gani. Idan kai da shi ne ba zai iya baka 1000 ba, amma in a waje ne zai iya ba da 100,000. Wannan aikin ƙarini ne, ya fi ƙarfin ka, Allah gafarta malam, ba aikin alheri ba ne wannan, kuma ba a karɓa. Sannan kaga mutum yana caca, shi ma wannan aikin ƙarini ne, domin shi ma aikin zuciya ne, aikin ƙarini ne yake sallada maka kullun zaka ci, zaka ci, zaka ci, kuma kullun a ringa cinye ka, wannan aikin ƙarini ne. In ga mutum yana hasada, hasada da ƙyashi, ma'ana wani Allah ya bashi ni'ima, ko karatu, ko kuɗi, ko mulki, ko amma ka ringa mai hasada, wannan ni'imar ta gushe a gare shi ta dawo wajenka, wannan aljani ƙarini ne, ya fi ƙarfinka, ka nemi mafita, ba sihiri ba ne ba. Idan kaga mutum yana alfahari, ma'ana ya tara dukiya, yana fankama, yana fankama, yana fariya, to wannan ma aljani ƙarini ne, ya fi ƙarfinka, ka nemi mafita. In kaga mutum yana a wato aini a yana ƙin sallah, tariku sallat, ma'ana ga lokacin sallah ya amma ya tafi wani uzuri nashi, ya haɗa sallah biyu, uku, huɗu, aikinsa kenan, ko mace ko namiji, wannan ma aljani ƙarini ya fi ƙarfinki ko kuma ya fi ƙarfinka, a nemi mafita. In kaga mutum yana sata, ya haura gidan wane, ko a cikin masallaci ya sace takalmi, ko a ina ne ma ya haura ya je ya ɗibi abinci ko ya ɗibi kuɗi, ba zai je kasuwa ya nema ba, wannan ma aljani ƙarini ya fi ƙarfinka, ka nemi mafita. In kaga mutum zuciyarsa ta mutu, bai da wani aiki, zuciya ta mutu, ba zai iya neman kuɗi ba, ya dai ya zauna zaman banza can, wannan ma aljani ƙarini, ka nemi mafita. In kaga mutum wato yana ƙin karɓar gaskiya, an gaya mai Allah ya ce kaza, annabi ya ce kaza, amma shi ba ruwan shi da wannan, ko kuma an gaya mai gaskiya, wannan ma aljani ƙarini ya fi ƙarfinka. Sannan wato yawan jin kiɗe-kiɗe, ba ka da aiki, ko mace ba ta zuwa islamiyya, ba ta zuwa kaza, ba ta da aiki sai kiɗe-kiɗe, sai ƙale-ƙale, inda ake rawa a nan tafi yawa, inda ake kiɗe-kiɗe, inda ake kaza da kaza, ko kuma kaga mutum bai da aiki sai jin waƙe-waƙe ko aikin banza da wofi, wannan ma aljani ƙarini ya fi ƙarfinka. To akai kuma abin da yake shi kuma ba aljani, wannan duk abin da ka ji mun faɗa ɗin nan ba sihiri ba ne ba, sihiri baya wannan aikin, ba sihiri a wannan aikin, aljani ƙarini ne da wannan layin. Akwai kuma wasu aiki yan keɓantattu, wannan kuma duk wanda ka je mun faɗa nan kai 90 a cikin 100 aljani ƙarini ne. Wannan kuma da za mu faɗa shi kuma yana magana akan mafi yawancinsa, yana magana akan kamar a sihiri ya fi yawa a ciki. In kaga kana wani abun ya fara kama rashin a kamar yawan rashin lafiya, kaga mutum yau da lafiya, gobe ba lafiya, a kai asibiti, ai kaza, ai mai hayaki, wannan kuma ba aljani ƙarini a ciki. Ko dai ka nemi sihiri, mafi yawanci sihiri, ko kuma wata cuta dai daga Allah, wannan daban, wannan kenan. Sannan ga mutum harkar kasuwancinsa ta lalace, yana harkar kasuwanci amma kasuwancin ya lalace, babu ciniki, in ya samu kuɗin, kuɗin su zube, ya rasa ma ina kuɗin ya yi, wannan ba aljani ƙarini ba ne ba. Kashi 90 a cikin 100 wannan sihiri ne, ko sammu, ko jifa, ko wani abun haka. Rariya hannu da Bahaushe yake cewa, me rariya hannu? Ka samu kuɗi yau 100,000, amma kan gobe yanzu ka rasa ta, ba sacewa aka yi ba, ka ci banza ka ci wofi, wannan shine rariya hannu. Ka san ina ka kai kuɗin, amma ba abin da na kirki da ka siya. In ka samu kuɗi, Allah Allah ke kana samu buƙatu za su zo, wannan ma Ka nemi ɓangaren sihiri ne aka yi maka ko sammu ko wani abun haka dai. Sannan kuma rashin ciniki a kasuwa, rahin farin jini a wajen mutane, rahin ciniki a kasuwa, wannan ma ba aljani ƙarini ba ne. Ka nemi abin da ya shafi a sihiri ko jifa ko wani abu, kai maganin wannan layin da izinin Allah. Akwai kuma abin da yake akwai sihiri a ciki, zai iya kasancewa sihiri kuma zai iya kasancewa aljani ƙarini. Wane ne? Shine rahin niyya, kasala, lalaci. Ga duk abin da za ka yi, ba za ka yi niyya kai hanzari kai ba. Ko me za ka yi, lalaci dai da kasala da menene. To wannan kuma aljani ƙarini yana iya shigowa yi aiki a nan. Sannan kuma sihiri ma ana iya mutum sihirin da za a kashe mai zuciya. Wannan shine ayyukan da yake ƙarini ne da kuma aljani. Wannan abin da ya samu ka wannan dan mutum ya ƙara ji a wani layi yake. Kar ka je ka ɗorawa sihiri alhalin kai ta maganin sihiri alhalin ba sihiri ba ne ba. Kar kai ta maganin aljanin ƙarini alhalin ba aljanin ƙarini ba ne ba. Da haka sai mutum ya kiyaye. Da muka ce za mu kawo ta hanya a da farko dai, kamar inda muka faɗa a wancan karatun, sunanka ba zai canza ba. Ka haɗa sunanka shi ma wannan hanyar, ka haɗa sunanka ka tara adadin sunan mahaifiyarka, ka tara adadin. Abu na uku, sai sunan mahaifinka shi ma ka tara adadin. Abu ɗaya kenan. Kaga wancan karan ma shi ma haka mafitar haka yake, ba canzawa. Abin da ya fita sai ka tara adadin, wannan shine sunan ƙarininka, kamar inda muka faɗa a wancan layin, shi ma ka wannan layi ke. Sai abu na gaba, sai ka zo kamar inda muka faɗa a wancan layin, ka cire da wannan adadin sunan naka da sunan mahaifiyarka, sunan mahaifinka, ka cire 22 biyu, a 28 takwas, afuwa, ka cire 28 takwas adadin manziloli. Abin da ya baka, in ɗaya ne manzilar ka haƙa a, in biyu ne hana a, uku zira a, haƙa a, hana a, zira a, nasara, ɗarfa, jabha, har zuwa baɗin hut, bai kayan suka zuba. Wannan shine manzilar ka. Sannan ka duba, mun faɗa wancan karatun, idan harafin ɗaya ne na farko, wannan manzila ce mun faɗa. Dan Allah in baka sani ba ma san mun dawowa ne, ka koma baya ka ji wannan karatuttukan. Kawai so muke mu tafi ne. A wannan ma ka cire ainihin takwas takwas, abin da ya baka sai ka ajiye. Wannan shine harafinka, ita ce manzilarka. Sai ka kuma wannan sunan ƙarinin dai again, sai ka cire da bakwai bakwai, abin da ya baka, in ɗaya ne, in bakwai ne ya ragu zuhal ne, idan shida ne mushtari, idan biyar ne murika, in biyar ne a huɗu ne a shamsu, in uku ne zuhara, idan uku ne a biyu ne udarik, in ɗaya ne kamar ne ya ragu. Kaga ka gani wannan ma in ɗaya ne ya ragu ka gani ka fitar, kamar ne ko wane ne ka ajiye, ko ma me ya fita. Sai ka zo ka gani wannan harafin lambar nan ta rage, wannan lambar a wani gida ta faɗa a wancan jerin da muka jero baya, shi ma mun yi shi a baya, cewa in ɗaya ne ya ragu a wannan harafi, adadinka 1111 wurdin da zaka kenan. Idan ba ce, idan biyu ne ya ragu, adadinka ɗari biyu da ainihin nawa? 22. Idan uku ne ya ragu, adadin da za a karanta 333. Idan huɗu ne ya ragu da mata, 444. In biyar ne 555. In shida ne 666. In bakwai ne 777. In takwas ne 870 da 88. In tara ne 999. In goma, in ɗaya ne ya ragu kuma, idan ya ce ta ragu, kaga da ya, idan ɗaya ne ya ragu ko idan ya ce ta ragu, ko alifi ko ya ko ƙau mai ruwa ko shin mai ruwa, adadin ka 1111 za a karanta. Idan ba ce ta ragu ko kaulasan kora, adadinka 222 mun faɗa. Idan uku ne jin ƙarami kenan, ko lanjaye ko sun ara, ɗari uku da nawa? Da 33. Idan danne ya ragu ko munjaye ko ta, 444. Idan hababba ne ya ragu ko ca ko nunguda, 555. Idan wau ne ya ragu a harafinka ko wau ko sadi ko kasaɓe ko wannan 666. Idan gidan bakwai ka faɗa, zalle ya ragu ko zaira ko an baki, 777 za ka karanta kamar inda muka faɗa. Idan takwas ne, idan gidan takwas ka faɗa, a ha ƙarami ne ko kuma face ko kuma zamula hannu ne, 888 za ka karanta. Idan gidan tara ka faɗa, shine ɗamula hannu ko radi ko kuma gambaki, 999.
Haka ake, wanne ne ya ragu a ciki? Sai kai kamar inda muka faɗi a wancan, in kula bai canza ba. Ka kiyaye da manzilarka a wace rana take aiki, ka kiyaye da sunan manzilarka a wace rana take aiki, sannan ka kiyaye wace rana ta zo. Wannan duk wata muna wannan ƙoƙarin, muna fitarwa. In ma baka iya, in ma ba gane ba, ka kira waya ko ka tura ta WhatsApp a gaya maka ranar da manzilarka za ta yi aiki bayan ka fita kenan. Kar ka je ka yi aikin da ba daidai ba, garin gyara kar ka je ka yi barna. Wannan shine lissafi. In baka gane ba, ka turo a gaya maka sunan manzilar taka ko kuma ranar take aiki, balle ma duk mun faɗa a baya. Wannan kenan. Idan ka gama wannan, ka san ranar da za ta aiki, ka jira dako kawai, ka tanaji huɗubarka. Misali, a mutum ne mai suna Aliyu. Aliyu kowa ya sani adadinsa 110 ne. Sai mu ɗauki Maryam, adadin sunan mahaifiyarsa Maryam 290 Maryam, kamar inda kowa ya sani. Sannan sai a ce sunan mahaifinsa Awwal. Awwal zai baka a 37. In ka haɗa zai baka nawa? 437. Adadin wannan kenan, 137. Sai ka fitar da sunan Rofani, shi ma mun faɗa kamar inda kowa sani. Dan Allah jama'a, a koma karatun baya in mutum bai gane ba. Sunan a waye, sunan ƙarini, shi ma mun koyar da inda ake yin sa. Wannan harafin ka duba gani menene? Lamba 7 ce. To sai ka duba gani a gidan 7 menene harafin farko? Kaga zaira ce, sai ka sa zaira haka. Sai ka zo nan gidan ukun nan, wannan nawa ne? Kaga 30 ce wannan. Sai ka je gidan uku a wancan layin, jalasa ko jin ƙarami shine a gidan ɗaya, lanjaye shine a gidan biyu. Sai ka zo ka ajiye lanjaye a nan, kaga lanjaye. Sai ka je gidan wannan menene? Ta ce 400, wannan ta ce. Ka je gidan huɗu na wancan karatun, me a gidan huɗu? Kaga da mata ta ce. Kaga sunan wannan arwahun zaka iya ce mai zalata. Zalata, wannan ƙarinin zaka iya ce mai sunansa zalata. Misali, ka fitar da haka, eh. To bayan ka gama fitarwa, ka san duk wani abubuwa naka, to akwai taukili. Duk ka gama wannan, to sabon karatun shine huɗuba ce ake karanta ta a wannan lokacin. Wallahi jama'a, idan bayan ka gama fitarwa da wannan, yawa, sai mu zo wannan ɗin, saboda muna so mu gwari-gwari ne, sai mu fidda bakwai. In muka cire bakwai bakwai, ragowar zai ba mu uku ne. Tauraruwar Zuhara. Zahara, tauraruwar Zuhara. Idan ka cire da 27, 28 takwas kuma, ragowar zai baka menene? Zai baka nawa? Zai baka, ina jin ko 17 ko 18, na dan manta. To ko ma wani harafi ne dai, harafin face da na fitar, face, ragowar zai baka fa, face. Harafin fa wannan harafi ne, manzila ce ta ikilil. Ikilil shine yake magana akan manzilar fa, ikilil. Ka fitar wannan sunanka, mahaifiyarka, mahaifinka, adadin gashi, sunan rufa wannan a ƙarininka, tauraruwa ka tauraruwar Zuhara, harafinka shine harafin fa, manzilar ita ce manzilar ikilil. To akwai rubutun da ake bayan ka gama fitarwa da nan, a ikilil ko harafin fa. To sai ka zo ka rubuta wannan rubutun a tawakkalu ya kuddama za ka zo ka rubuta tawakkalu ya kuddama nan, sai ka ja layi, sai ka zo ka rubuta summa asma arwaha bi haƙƙi ri'isakum. Huɗuba ce ake fitar da ita, ba ta da yawa. Za a nan akwai inda za guri uku ne ake jan layi. Bayan ka rubuta Thumma asma al arwaha. To, wannan hudubar karatun zai tsawo, a jira mu rana ita in Allah da akwai karatu a nan. A nan rigimar take. Da haka kawai kai dai ka iya wancan layin duka iya shi. A nan rana ita yau in Allah da in muka ce za mu fita yanzu zai yi yawa, abin zai yi yawa, ba zai lokacin zai mana zai wuce. Amma za mu ɗora akan wannan hudubar. Tawakkalu ya kuddama hurfu ko kuma harfu, sai ka ja layi a nan, sai ka rubuta summa asma al arwaha bi haƙƙi ri'isakum, shi ma sai ka ja layi haka, wamru, sai ka ja layi haka dai. Za mu gaya muku abin da za ku saka. Wannan harfin akwai inda za ka sa shi a cikin nan, wannan harfin shi ma akwai inda za ka sa shi. Abubuwa zan guda huɗu ne ake sassasa a ciki. Sai ka zo kai wurdin su wannan adadin a wannan lokacin. In Allah ya yarda, wallahi kowane ne, komai shaɗancin mai shaɗanci kake so ka gyara rayuwarsa a wannan layin, wallahi sai ka gyara rayuwarsa. A wannan hanyar ake iya jifan mutum, a jefi arwahinsa. Kamar inda muka gaya maka, idan ana so a jefe ka ta kama, ba kai ake so a jefa ba, irin wannan hikimomin ake yi a jefi wannan ɗin naka. In aka jefe an gama da kai kawai. In an jefe kawai an gama da kai. Duk abin da aka sa yayi, in shan giya aka umarce yayi, wallahi sai dai ka kawai kana shaye-shaye. Idan nema mata aka umarci a wannan ɗinka yayi, wallahi sai dai kaga kana neman mata baka sanya aka yi ba. Idan me aka yi, sai ka ga irin wannan da muka ce jifa sak irin wannan. To in ka ga haka ta faru, ko dai a jefe ka ta kama ta ɓangaren shi wannan a ƙarini ɗin, ko kuma shi da karan kansa ya raya zuciyarsa ya yi haka ɗin. Amma mafi yawanci ya fi rayawa, saboda wannan hanyar ba kowa ne ma ya san ana jifa da ita. Don haka ba za mu koyar da inda ake jifa ba, za mu koyar da inda ake gyara rayuwa ta wannan hanyar. Bashin da za a biyo mu, akwai karatu a nan da dama wajen wannan huɗubar, ita za mu karantar da inda ake yin ta da komai da komai. In Allah ya da a biyo mu, za mu ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.